Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa na channel namu mai albarka na Hausa Home. Ga sabon zuwa, muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. A yau mun zo muku da labari kan Nura M Inuwa. Muhimmin jawabin da ya na ƙarshe game da album nasa na 2021. Shahararren mawaƙin Hausa da aka alaƙanta da sarkin waƙar Hausa, wato Nura M Inuwa, ya yi jawabi na ƙarshe game da cewa album ɗinsa yana nan tafe, sannan kuma yana ba wa 'yan uwa musulmi masoya haƙuri da kada su gajiya da jira, domin ayyuka ne baki ɗaya suka masa yawa. Ba saki ne ba zai yi ba, amma dai yana roƙon da mutane su duba halin da ake ciki, su yi masa afuwa, su masa uzuri, da su masa uzuri. Da haka yana godiya ga masu bibiyar shafinsa na Instagram da Facebook da Twitter. Yana musu fatan alkhairi, yana musu godiya da jajircewa da suke ganin shekarar nan album ɗinsa ya fita. To yana musu godiya kuma yana musu albishir da cewa su tsagaita kaɗan, nan ba da jimawa ba za su ga sabon album ya bayyana insha Allah. Kada ku manta, shi dai Nura M Inuwa masoyinmu ne, kuma mu ma masoyansa ne. Haka har kullum muna fatan alkhairi, muna masa fatan Allah ya sake ɗaukaka shi bisa wannan sana'a tasa da yake yi. Kuma shi ma ya ƙara da cewa shi har kullum masoyansa su yake alfahari da su, sannan kuma abin da suke so shi ma shi ne yake so. Ba don komai ba sai don duk wanda aka ce masoyinka ne, to ba maƙiyi aka ce ba, masoyi ya fi ƙarfin a wulaƙanta shi. Da haka masoya da wanda ba masoyan ba da kuma masoyaye, ku saurara ku ji mu. Nura Inuwa yana nan tafe. Ya ba da haƙuri game da jinkirin album da ya yi, ayyuka ne suka tsare masa gaba. Kada ku manta dai kuna tare da channel Hausa News, ko na ce Hausa Home. Muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku riƙa samun shirye-shirye sababbi da zarar mun saki, da kuma labarurruka masu zuwa.